Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah Ubangiji ya sa hakan, amin. To, ni dai gaskiya har yanzu ma magana ta gaskiya jama'a, ban san hakikanin abin da yake wakana tsakanin jarumi Adam A. Zango da Ummi Rahab da Maɗagwal ba. Hasali dai ban saurari BBC Hausa wannan bayanin da A. Zango ya ba, na farko kenan. Na biyu, ban saurari bayanin Maɗagwal na minti 40 da wani abu da aka ce yayi ba. Haka zalika ita ma Ummi Rahab. Amma abin da yake a zahiri nake so ne magana da shi, wanda yake faruwa a yanzu. Saboda ka san cewa ita gaskiya babu yadda za a yi mutum ɗaya ya zama shine mai gaskiya kuma mutum 100 su juya mai baya. Haka baya taɓa kasancewa. Duk mutumin da ga mutane sun yi ittifaƙin juya masa baya, to wannan fa shine mara gaskiya. A tsarin addini ma haka abin yake. Kowa ya riga ya sani. Abu na farko kenan nake so na nuna muku. Abu na biyu kuma da nake so na bawa shi wannan Maɗagwal shawara. Ni ba zagin sa zan ba, ba cin mutuncin sa zan ba, amma shawara nake so na bashi. Maybe har yanzu ba a samu mutum ɗaya da zai bashi wannan shawara ba, shi yasa yake ta yin abin da yake yi. Idan ka ce za ka yi rigima da wanda ya girme ka, ya fi ka kuɗi, ya fi ka suna, ya fi ka komai, ba abin da za a ɗauko guda ɗaya wanda za a ce ka fi shi, ya fi ka dai. Ka ce za ka yi rigima da shi, to za a tunanin me ka taka, me kake taƙama da shi da za ka yi wannan rigima. Idan maganar kuɗi kake yi, na tabbata cewa Adam A. Zango ya fi ka kuɗi. Idan wani abu da za a yi duk a tunani dai na rayuwar duniyar nan ya fi ka, to don me za ka yi rigima da shi? To ni dai a tunanina kuma a hankalina kuma a hankalin duk al'ummar musulmi wanda suka san ka, sun san akan abu ɗaya ne. Ba zai wuce ganin ka a yanzu da kake kamar a cikin gwamnatin ana tafiya da kai, maybe tafiya da kai, maybe kana tunanin kana da manya wanda za su iya tsaya maka a kowane lokaci ka yi rigima ka ci nasara a duk abin da kake so ka yi. To bari in tuna maka, ni ɗan siyasa ne da nake maka wannan zancen. Kuma ɗan siyasa ba na wannan zamanin ba ma. Na yi siyasa tun a baya sosai da sosai har izuwa yanzu. Idan baka sani ba ko kuma idan ka manta, bari in gaya ma wani abu da baka sani ba. Ita fa siyasa rigar buƙata ce, ka san da wannan. Duk mutumin da yake buƙatar wani abu a gurinka a siyasa, to za ka iya ɗaukar kanka ma ka fi ɗansa daraja a lokacin da yake wannan taron da kai. Maybe ka ga ma kamar ka fi ɗansa daraja a gurinsa saboda tsabagen muhimmancinka. Amma muddin buƙatarsa ta biya, abin da yake buƙata ya samu, to billahi lazi za a iya kai lokacin da ganin ka zai a hanya bai gane ka ba ma, kuma ya gane ka sarai. Ka tuna da wannan. Idan kana tunanin misali Kwankwasiyya, kai ɗan gidan Kwankwasiyya ne, ka tuna da cewa fa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba a kanka ya fara yara ba, ba a kanka aka fara batulci ba, ba a kanka aka fara masa abubuwa mabarranta wanda bai ji daɗinsu ba. Saboda haka kar ka ɗauka cewa kai wani ɗan hannun damansa ne wanda duk abin da za ka motsa zai motsa da shi. Kar ka yi wannan tunanin. Saboda me? An masa irin wannan al'amura daban-daban, ya sani, ya ji, ya ɗauka. Kar ka kawo a ranka wai Kwankwasiyya za ta yi maka wata rana kan wani al'amari. Ka dai yi Kwankwasiyyarka a yadda kake, amma kada ka ɗauka cewa wai za ka ɗauko Dala ba gammo kuma Rabi'u Kwankwaso ya shige maka ba. Saboda a yadda ka yi wani al'amari ma a baya, na tabbata duk yanda kake, wallahi Rabi'u Kwankwaso ya ji babu daɗi. Saboda ka komawar Matawalle APC, ka yi celebration, ka je har Zamfara, ka saka riguna, ka yi komai na APC. Kuma maybe ya gani ko bai ce ma tak ba, kai ka san ba zai ji daɗi ba. In dai ka san waye oga, ka san ba zai ji daɗi ba. Amma zai iya ƙin ce ma ƙala, tunda ba fa shi ne kuma ba. Kuma kullum ɗan gidansa ne kai. Kuma yau ga ka a can kana wai murna, kana cewa kai ku mutum kuke yi ba jam'iyya ba, waye waye waye. Duk na ji bayanin da kai a lokacin. Na duba tun a lokacin ne mamaki, na ga to wannan kai zaka iya haka kenan. To shi ma zai iya tun a lokacin zai ɗansa wani abu a ransa game da kai. Kuma gashi kai ma ka yi. To na farko kenan. Na biyu, yanzu kana cewa kai kana Kwankwasiyya. Haka ne. Matawalle yana APC, mai gidanka na Zamfara. To Ta ina kake tunanin idan PDP da APC ne, ta ina su waɗannan mutane biyun za su iya zama mutanen juna har ƙarshe? Kowa fa da buƙatarsa a duk inda yake. Idan aka tafi aka tafi, za ta iya zuwa ko a yanzu suna haɗe a zama an baranta, saboda jam'iyya ta bambanta. Kuma a yanzu Matawallen rigimar Mahadi yake, kai ka sani Barista Mahadi yana ta kansa akan mataimakinsa ma biyo inda yake. To kai wai duk kana ganin wannan abubuwan da yake faruwa a tsakanin jam'iyyun da waye, kuma ka ɗauko wa kanka cewa wai kai kawai kai ɗan gidansu ne, kai ga ka kana da gwamna a hannu, kana da Rabiu Kwankwaso a hannu, kana da waye waye ma rago wanda duk ba su kai waɗannan ba ma dai, inda ba wani wanda ya wuce waɗannan da kake da shi, waɗannan wanda ba su kai su ba ne dai kana da su. Maybe IG ya san ka ko ma waye dai ya san ka. Kar ka ɗauki wannan a matsayin makami da za ka soki wani, ka ɗauki wannan a matsayin makamin kare kanka. Ina baka shawara. Mu alhamdulillah akwai waɗanda suka samu manya da yawa, amma ba ma amfani da wannan damar wai mu ce za mu yi wa wani, sai dai lokacin da wani ya yunƙurin yi mana sai ya gane waye mu. Wannan shine tsari na musulunci, haka shine tsari. Kai ma kai ka sani. Amma wai ka ɗauko rigima dan kana tunanin wani abu, wallahi ba za ta ma da kyau ba. In ku tema da kyau a farko, a bar shi ma tema da kyau, za ka yi wani irin da na sani a ƙarshe, saboda za ka yi kaico lokacin da ba zai taɓa ma amfani ba. Za ka ce da na sani tabbas wata rana. To wannan shine. Kuma duk wannan dai ihun da kake a kan siyasan ne, ba abin da ya wuce. Na rantse har ga Allah, in dai ba kana takama da siyasar da kake cikin ta ba a yanzu, baka isa ka ce za ka yi rigima da Adam A. Zango ba. Ba ta inda ka fi shi, babu ta abin da ka fi shi. Amma maybe kana tunanin cewa kana da masu gida manya, shine kawai. In za ka yi hoto yanzu misali da wani ɗan sanda manya ka ɗaɗɗora waye, duk dai haka ne. Baka san 'yan sandan ma sai da ka shiga cikin siyasa, da haka ne, mu mun sani. To amma ina baka shawara cewa, inda ni wannan ba bakan magana na gaya ma ba, zagin ba, gaskiya na tsage maka na gaya maka. Ina baka shawara Madagwal, ina baka shawara ka yi regretting din duk abin nan da kake yi, a wuce zancen nan. Kada lokacin da ya zo ka zo ka ɓallo kanka aikin da za ka kwana a ciki, kana wani ihun za ka kama wani, ba wanda za ka iya kama. Duk yadda kake tunanin jan wuyan, yadda kake ganin ka jan wuya, wani ya take ka ya murje shiru yayi, ba za ka gane waye shi ba sai ka taɓa shi.